'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa game da abin da suka ce halin tsadar rayuwa da waɗansu ke ciki. Sai dai a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke cikin wannan yanayi, sai ga uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Remi Tinubu na ba da haƙuri haɗe da tabbacin cewa sauƙi na tafe. Lamarin da ya sa Hajiya Hauwa Muhammad Sambo ta jam'iyyar PDP mai adawa ke cewa a gani a ƙasa ba wai kuwa ba.
To ni dai a fahimta ta siyasa ce, so ban tunanin da gaske suke, saboda yanzu mutum da yawa da ya fi ƙarfin abu, abu ya fi ƙarfin shi. Ba kuma mu 'yan adawa ba, ba kuma su 'yan APC ba, ba wanda bai ma da shi jam'iyya ba. Duka 'yan Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, cikin wahala. Har PDP ta sauka daga mulki, dan Najeriya bai taɓa shiga cikin wannan tsananin da yake. To ai lokacin PDP akalla dai talaka ko bai samu ko bai samu abin da in bai da shi yana da wanda zai bashi. Yanzu mai baka baya da shi, kai ma baka da shi, to kuma sai a ce an ceto. Da suka yi ceton, me suka yi?
A jihohin Kano da Naija a arewacin Najeriya an samu waɗansu mata dai da suka fito suka yi zanga-zangar da ke nuna ɓacin ransu kan yadda rayuwa ta yi tsada. Kan haka ne DW Hausa ta ji ta bakin waɗansu mata kan kalaman na uwar gida Remi Tinubu.
Gaskiya maganan da matar uwar gidan shugaban ƙasa ta yi bana tunanin zai yiwu, saboda wannan abu ne wanda aka daɗe ana faɗa tun lokacin mulkin baya, irin mulkin Buhari, a ƙara haƙuri za a ji daɗi gaba, za a ji daɗi gaba. Ga shi har yanzu suka zo suka miƙa wa mulkin wa Tinubu, ita ma ta fito tana faɗa. Wannan bayani nata bayani ne wanda an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, ba abu ba ne ba da zai yiwu. Saboda haka talakawa bara mu saka haka kanmu a cikin, bara mu saka hakan a cikin zuciyarmu ba. Kawai Allah muke roƙa ya kawo mana mafita daga gurinsa. Amma shugabannin Najeriya da matansu da iyalansu da kansu kawai suka sani, ba ruwansu da rayuwar talaka.
Kowa a Najeriya ya san matsalar da aka samu na tattalin arzikin ƙasa. Amma wannan maganganun da ta yi, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu zai tabbata kuma za a gani a ƙasa.
To ai ba ita ce shugaban ƙasa ba, mijinta ne shugaban ƙasa. Kina da ƙwarin gwiwa cewa za ta je ta sanar da shugaban ƙasa halin da 'yan Najeriya ke ciki?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ana ma cikin sanar da shi halin da 'yan Najeriya ke ciki, kuma ita ma a ƙarƙashin ofis ɗinta ai tana da damar da za ta iya yin wa'annan ayyukan na wajen ganin cewa ta je ta samu mijinta dan ganin talaka ya samu matsuguni, ya kuma san inda aka dosa, kuma ya sha roman demokaradiyya.
Ana zargin cewa ku 'ya'yan jam'iyyar APC ɗin nan kun saba shafa ma mutane mai a baki, sai an yi magana mutane sun amince cewa da gaske ne, kuma daga baya a zuwa ga kamar ba haka ba ne.
A'a, wannan ba magana shafa mai a baki ba ce ba, gaskiya da gaskiya ce na gaya maka, kuma insha Allahu in aka ba da lokaci wannan abubuwan za su zama tarihi bi iznillahi.
Masu azancin magana dai na cewa idan bugu yayi yawa na kai kaɗai ake tarewa. Su ma mazan ba a bar su a baya ba wajen bayyana ra'ayoyinsu game da wannan furuci na matar shugaba Tinubu.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, amma mutane talaka domin Allah suna cikin hali. Shugabanninmu ba su da adalci, su diba su diba su gani, sun zo sun hana mu ruwa da sanyi da zahi, mun zo mun yi tsaye mun zaɓe su, amma ba wani ci gaba. Don haka su dibi Allah, su dibi manzan Allah, su tausaya mana da rayuwarmu, da wa'anda ake kashewa, da wa'anda yunwa ke kashewa, da wanda bai da abin yi. ₦5 ga 'ya'ya ga mata, ₦5 ta gagare shi. Dan Allah shugabanninmu ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da za ku mutu ko yau ko gobe. Ba mai tabbas ɗin da yanzu zai ƙara awa ɗaya ko ya mutu ko ya rayu, babu shi. Dan Allah dan Annabi shugabanninmu ku dibi ji tsoron Allah, ku tausaya ma rayuwarmu, mu talakawa mu da ba mu da shi.
Kalamai ne waɗanda za su daɗaɗa ma mutum rai, saboda babu wanda ko da lokaci za a ce ka riƙa samun labari mara daɗi irin yanayin da ake ciki yanzu. A ce ko da lokaci abubuwa suna ƙara tsada, suna ta ƙara nauyi, suna ta ƙara nauyi, musamman ga talaka, saboda duba da samayya da mutum yake ciki yanzu. To ko da ba a baka abun ba, in ana ma kalami mai daɗi to yakan sanya zuciya kuma ya kwantar ma da mutane hankali haka dai. Amma dai mu especially yanzu gaskiyar magana wannan abun ba shi ake buƙata ba yanzu. Abin da mutanen talakawa ya buƙata yanzu shine ya gani a ƙasa.
Dr. Sa'id Ahmad Dukawa mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce waɗannan kalamai na zaman sannu wadda koda ba ta warke ciwo ba, amma dai tana da daɗin ji ga maras lafiya, sai dai akwai buƙatar a gani a ƙasa.
Za a iya cewa abu ne da ya dace. Aƙalla ta nuna cewar suna sane da halin da 'yan ƙasa suke ciki, kuma alamu ne na cewar abin ya dame su ko kuma ya fara damun su. Abin da ya rage shine kuma Allah ya sa ta yadda ta kira 'yan ƙasa su yi haƙuri, to kuma ta yi wa mai gidanta nasiha ya daɗa mai da hankali Wajen ganin an lalubo bakin zaren warware matsalar nan. Sannan kuma tana da alfarma mai yawa a gurin manya-manyan jami'an gwamnati. Ta yi ƙoƙari ta yi ta taɓa alli da su, tana nuna musu damuwar da 'yan ƙasa suke ciki, ko a ɗauki matakan sassauci. Amma idan ba wani abu suka yi ƙwaƙƙwara aka gani a ƙasa ba, to za a ɗauka kawai busa ce kawai. Don haka yanda ake yi a wasu ƙasashen da dama in an shiga hali irin wannan, shine shugabanni suna fara buga misali da kansu, su rage wa kansu albashi ma da duk wani abu na morewa da suke a gwamnati, suna ajiye shi guri ɗaya.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya dai na ganin an daɗe ba a shiga halin matsin rayuwa ba a ƙasar nan kamar wannan lokaci, duk kuwa da waɗansu alƙaluma da ke nuni da cewa Najeriya na cikin ƙasashen da har yanzu rayuwa ke da sauƙi idan aka kwatanta da waɗansu ƙasashe, musamman ma na nahiyar Afirka. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.